Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 32. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Haka kawai Manal sai ta samu kanta da mai da hankali ga wajen. Sai ko idanta akan Husna da ta fito cikin matuƙar kwalliya da ta saka ta yin kyau ainun. Hannunta ɗauke da basket, alamar kayan abinci ne a ciki. Kallon kallo suka aika ma junansu. Dan ita ma Husna na fitowa idanuwanta akan Manal ɗin suka sauka. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sun yi ma juna kallon fin minti 1 kafin Manal ɗin ta fara janyewa cike da muskilancinta. Ba tare da ta ce ma Husna ɗin komai ba. Sai kawai ta shige wata lifta ɗin ta bar Husna sake da baki tana binta da kallo. Gefe kuma masu shige da fice ne suka fassara al'amarin da wani abu na daban. Domin tuni har sun guntsi gulma. Har Manal ta koma ga wajen zamanta, mamakin Husna na kai mata kai kawo. Shin wajen wa take zuwa ne a wannan kamfanin? Wannan shine gani na biyu da ta yi mata, sai dai a wancan ganin bata ma san wajen wa ta zo ba. Inda tana shigowa ne ita kuma ta fita. Kasancewar lokacin sallah ne, abubuwan hannunta kawai ta ajiya inda ya kamata ta fita. Kasancewar lokacin sallah ne, abubuwan hannunta kawai ta ajiya inda ya kamata. Kana ta fita dan mafi yawan su gaba ɗaya sun fita sallah. Sai waɗanda ba musulmai ba da kuma masu fashin sallah kawai. Sai masu wasa da ita da kan fifita aikinsu sama da tashi su yi sallar a kan lokacinta. Dokar mai kamfanin ce idan lokacin sallah ya yi dole ka ajiye ka je ka yi. In har kana cikin masu yin ta kafin ka ci gaba da aikinka. Amma hakan baya hana wasu tauya lokacin. Cike da takun yanga da yauƙi Husna ta nufi ofis ɗin AA. Sai dai tana isowa ofis ɗin asista nashi da ke farko kafin ka isa nashi can ƙurya. Kawai suka ci karo da shi ya fito. Fuskarsa sai raɓar ruwa take, yana ƙoƙarin gyara long sleeve t-shirt ɗinsa. Ya cire ta cikin, sai 'yar saman t-shirt ɗin kawai da ta kasance milk colour ita ma. Shi bai ma lura da ita ba sam, kasancewar hankalinsa ya yi wajen sallah. Sai da ta ce da shi, "Hi my boss." Duk da haka ma da farko bai ko kalli inda take ba, ya shirin wucewa don bai kawo da shi ɗin take ba. Sannan bai riƙe muryarta ba balle ya san ita ɗin ce. Tunda ya tabbatar ma'aikatansa babu wadda take da ido da kwallin da za ta yi masa wannan kiran tsagerancin. Yanda ya kama girmansa haka suke tsantsar girmama shi ko a ina, daga samansa har ƙasansa. Ɗan saurin shan gabansa da ta yi ne ya saka shi kallonta a karo na farko. Murmushi ta sakar masa da ɗaga masa yatsunta biyu cike da iya yi ta ce masa, "Please boss. Da kai fa na." Yanda ya wani kalar zuba mata mayatattun idanuwansa masu kaifi da cikar kamala, hakan ya sa zuciyarta girgizawa. A take harshenta ya fara rawa. Sauran abin faɗar tata kuma ya kama gabansa. Sai ta koma in ina da rawan leɓɓa. Bai ce mata komai ba, ya raɓa ta ya wuce abinsa. Da ƙyar AS ɗinsa da ke kallon komai ya iya danna dariyarsa. Dan shi kam dariya ma Husna ke bashi. Da ta san manyan matan da suka sha gwagwarmaya da faɗi tashi a kan boss ɗin nan nasa, da wallahi bata wahal da kanta ba. Amma dai zai ci gaba da bin series ɗin domin ganin inda za ta kasance the end. Shi ne ya bata wajen zama sannan ya wuce masallaci shi ma a gurguje don har an tada sallah. Maimakon ita ma ta yi hankalin cewa za ta je ta yi sallah, sai ta gyara zama a lallausar kujerar da ke ofis ɗin AS ɗin. Kana ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya suna chatting da sabuwar ƙawarta Nuri da ke ba ta shawarwarin yadda za ta yi da AA ɗin yau. Dan tun jiya ta juya mata komai, sai dai bata sanar mata wane ne shi ba. Gefe guda kuma tana yi da Yasira ita ma da take ƙara ƙarfafa ta. Kamar yadda ta saba, ana idar da sallah ƙoƙarin komawa kan aikinta take yi. Ba kamar sauran da ke ta tururuwar wucewa cin abinci ba. Cikin ɗan sauri-sauri Yakub ya cin mata, jin mutum a kusa da ita ya sa ta ɗago kanta gefe. Sai ta ɗan sauke ajiyar zuciya ganin Yakub ne. Gaishe shi ce kamar yadda al'adarta take. In har ta kowace sallah za ta gaishe da na kusa da ita. Shi ma sai ya amsa da kulawa yana murmushi tare da tambayar ta me yasa ba ta zuwa cin abinci. Murmushi kawai ce kaɗan kamar ba za ta amsa shi ba, sai ta buɗe baki da ƙyar dan yau 'yan muskilancin na kusa, ta amsa masa da cewa, "Ina zuwa da." Murmushi kawai shi ma yayi.
Daga haka suka ci gaba da tafiya a jere. Sai dai ba wata magana suke ta kirki ba, amma duk wanda ya kalle su sai ya sake kallo. Har da masu ‘yar gulma akan kusancin nasu da ya fara bayyana kansa ga kowa, musamman a 'yan kwanaki biyun nan. Sun zo gab da shiga aka yi kiran wayar hannun Manal. Tsayawa ta tana kallon mai kiran, Arke ɗin ne ba wani ba. Don haka ta koma gefe tana amsawa, shi ma Yakub sai ya tsaya jiranta. Cikin takunsa na ƙasaita ya zo gifta su. Sai dai kamar an ce Manal ta kalli sashin da yake. Kawai ta hango wata shegiyar harara da ya zuba mata. Baki ta murguɗa masa ta kau da kanta gefe ta ci gaba da wayarta. Dan zuwa yanzu tana ɗan jin nutsuwar tarayyarta da Arke ɗin. Duk da bata buƙatar sa a matsayin da shi yake kallon kansa a gare ta. Ba ma shi ba, kowane namiji ita bata buƙata. Ba su wani jima a wayar ba suka yi sallama, don shi ma ya ce mata tiyata zai shiga. Ƙarasa shiga ofis ɗinsu suka yi ita da Yakub. Sai dai tana zama ta sami kira daga ofis ɗin ASCEO wai yana neman ta. Rasa ma abin faɗa tai, amma sai ta miƙe tana rufe ɗan bowls ɗin da ta zubo snacks ɗin da za ta ci. Ko da ta iso ta yi mamakin ganin Husna zaune har yanzu. Sai dai ko a fuskarta bata nuna ba ta isa ga AS ɗin. Wayar gabansa ya daddana tare da kaiwa kunnensa alamar kira. An ɗan jima ba a ɗaga ba. Ana ɗagawar cikin girmamawa kamar yana gabansa ya furta cewa, "Sir, ga ta ta zo." Ɗan shiru ya yi alamar saurare, sai kuma ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Okay sir." Yana ajiye kan wayar ya dube ta fuskarsa da ɗan murmushi kana ya ce, "Sista Manal, ki ƙarasa ciki." Kanta kawai ta gyaɗa masa yayin da Husna ta miƙe ranta a ɓace. "Wannan wanne kalar rainin wayo ne? Ina zaune ina jira ka ce wata ta shiga kuma." Cikin girmamawa AS ya ce mata, "I'm sorry, Mrs. Ita staff ɗinmu ce, ganinta na da bambanci da ke. Sannan ki ya haƙuri, boss baya son hayaniya san musamman ma a irin wannan lokacin." Hararsa ta ɗanyi ya murmushi tare da faɗin, "Ki ya haƙuri, idan ya bada umarnin shiga ke ma za ki shiga." Tsaki kawai ta ja ta koma ta zauna. A ranta tana jin za ta iya kwana a wajen nan har sai ta samu izinin shiga wajensa yau. Dan ta bakin Nuratu sai ta buɗe masa wuta da gasken gaske kafin ta samu kan gaye ɗin nan. Zafin kansa ya yi yawa da faɗin rai. Kan Manal a ƙasa ta shiga ofis ɗin, yana zaune a ƙananan kujerun da ke ofis ɗin masu laushi da kyawun kallo. A one seater yake zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai novels da ke hannunsa. Gefensa akan coffee table glass bowl ne cike da fruit nau'o'i daban-daban masu tsafta da kyawun kallo. Sai bottle na water an zuba wani a kofin. Har ta ƙarasa kusa da shi, amma akwai tazara a tsakaninsu, bai nuna ya san da shigowar kowa ba. Yayin da ita idonta ke kan bangon book ɗin da ke hannunsa. Dan ta jima tana neman novels ɗin amma ta gagara samu. Har kuɗi ta biya don a kawo mata shi amma har yanzu shiru. Sai kuma gashi yau ta gani a hannun wannan mutumin. Duk abin da take yana kallon ta ta gefen idanuwa, amma ba za ka ce hakan ba. Sai ma karatunsa da yake yi hankali kwance. Ya wuta ɗan haɗiye tare da gyara tsayuwar ta kana ta ce, "Good afternoon, sir. Gani, an ce kana buƙatar ganina." Shiru, ba shi da alamar tanka mata balle motsawa. Sai da ya ja fin mintuna 2 sannan ya ɗan ɗago yana mai kai hannunsa ya gyara zaman gilashinsa da kyau. Sai ta samu kanta da kai hannunta ita ma ta gyara nata. Zuba mata idanuwansa kawai yayi. Daidai ta ɗago suka haɗa ido da shi, da sauri ta janye natan tana wani dukar da kanta ƙasa na girmamawa. Shi kan kallonta kawai yake daga sama har ƙasa. Har ta fara jin gundura da kallon nasa amma bata ce komai ba. Sai da ya gama kalle ta san ransa sannan ya ɗauke idanuwansa cikin muryar nan tasa ta ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "I need a drink." Karan farko ta zuba masa ido kai tsaye ita ma. Sai kuma ta kalli bottle water ɗin da ke gefensa, fuskar tana ƙara tsukewa. Kamar za ta yi magana sai kuma mai ta tuna sai ta bar wajen. Kai tsaye firij ɗin ofis ɗin mai kyau sosai ta nufa. Ko da ta buɗe sai ta yi sakare tana kallon komai. Cike yake da kayan lemuka kala-kala sai fruit su ma kala-kala, kowanne an yi packaging ɗinsa. Haka kawai ta samu kanta da ɗan taɓe baki. Ba tare da ta zauna tantancewa ba ta ɗauko ɗaya ta dawo inda yake.
Sai dai me, tana ajiyewa ba tare da ya kalle ta ba ya furta cewa, "Ba na shan wannan." Ba ta ce komai ba, ta juya ta ajiye ta ɗauko wani. Shi ma tana kaiwa za ta ajiye sake furta cewa, "Change someone." Nan ma bata ce komai ba, ta juya ta ajiye ta sake ɗauko wani. Shi ma haka ya ce mata ba ta so. Cikin wani irin takaici da jin zafi ta juya, sai kuma ta tsaya cak ba tare da ta kalle sa ba ta ce masa, "Which one do you need?" Shiru ya mata bai tanka ba, sai hakan ya sake kular da ita. Fu ta nufi firij ɗin ta sake buɗewa. Wancan ta dangwarar a inda ta ɗauko shi, wancan ta dangwarar a inda ta ɗauko shi. Da can sama ta zuba ma ido, sai dai hannunta ba zai kai ba. Ta gwada ɗauka da diddishe, amma duk da haka tsawon hannunta ba zai kai ba. Juyawa ta tana kallon ofis ɗin alamar neman abin takawa take. Sai kuwa idonta ya sauka akan wani ɗan glasses table da aka ɗaura kyakkyawar fulawa a samansa. Shi kuwa ta nufa ta sauke flower vase ɗin, kana ta ɗauko sa gaban fridge ɗin ta ajiye. Da kallon mamaki kawai ya bi ta. Sai ta ɗauko ya ga da gaske fridge ɗin ta nufa, ya ɗan waro lulu ice ɗinsa da suke cikin farin gilashinsa. Ta kuwa Hajjajin babu koɗar ta taka ta haye samansa, kana ta shiga jido kalolin lemukan tana tarawa a ɗaya hannun nata. Ba ita zai raina ma hankali ba? Bari ta kai masa dukkan kalolin lemukan ta ga iyakar rainin wayansa. Tana gamawa ta juyo da nufin sauka, sai kawai ta yi wani irin yin baya. Sakamakon kasancewarsa tsaye a bayanta, hannayensa duka zuba cikin aljihunsa, ya zuba mata mayatattun idanuwansa kawai. Da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta tana turo bakinta ba tare da ta iya ci gaba da kallonsa ba. Shi kam nasa idanuwan ƙyam a kanta, ko ƙiftawa baya yi. Kasancewarta a saman tebul ɗin tsawonsu sai ya daidaita a yanzu, har ma ta ɗan zarta shi kaɗan. Tana jin za ta iya daurewa har jikinta ya fara rawa. Ga sanyin firish ɗin da bata rufe ba na busaso ta. Ta gaba kuma ya tsare ko ina dan tsaye yake dab da ita sosai. Ga kuma drinks ɗin da ta tara a hannunta, su ma sanyinsu na shigarta. Wani irin cikowa idanuwanta suka yi da ƙwalla cike da sarewa, ta saki drinks ɗin suka tarwatse a ƙasa. Har wasu na faɗa masa a ƙafarsa amma bai motsa ba. Zurr hawaye suka fara gudu a kyakkyawar fuskar Manal. Laɓɓanta na wani irin motsi na son yin magana amma kuma ta kasa. Karon farko ya ɗan limshe gajiyayyun idanuwansa tare da ɗan taɓe bakinsa kaɗan. Sai kuma ya kai hannu a hankali ya rufe firij ɗin. Ya ja jikinsa kana ya bar gurin ba tare da ya ce da ita komai ba. Sauka ta ita ma jikinta na ci gaba da rawa. Zuciyarta na mata wani irin zafafa mata jin zafinsa. Ko kallon drinks ɗin da ta zubar ba ta ba, ta nufi hanyar ƙofa tana share hawayenta. Sai dai ko da ta ja handle ɗin ƙofar domin buɗewa sai ta ji shi ɓam a rufe. Sai kawai ta jikinta na sake ci gaba da rawa. Hawaye na ƙara ƙarfin gudunsu. Ta ƙara kai hannu ta ja amma still dai. Ai bata ma san sanda ta yi wani irin juyowa inda yake ba, sai kawai ganinta ta yi a gabansa. Cikin matuƙar ƙunar zuciya da raɗaɗi ta ce masa, "Me kake buƙata da ni ne wai? What is your business with me?" Idan ofis ɗin ya motsa to shi ma ya motsa. Nunawa ya san bai san da ita a gabansa ba, karatunsa kawai yake yi. Hannu ta sa ta fuske book ɗin ta yi wurgi da shi a saman kujera. Cikin matuƙar tsiwa da komawa ainihin Manal ɗinta da ta mutu in ji ta fa. Ta sake motsa sa a kausashe cikin ‘yar tsiwarta ta ce masa, "Ajwad, na ce maka me kake buƙata da ni? Kana min abubuwa ina ɗauke kai amma na kula kai ka kasa fahimtar karatun kurma. Dole sai ka kasance into my life ne? Ka san ni dai ba shashasha ba ce da zaka taka ni yanda kake so kamar yanda ka iya yi ko? Ko dan ka ga na zo ina aiki ne a ƙarƙashin alfarmaka kake ɗauka ta a ban san me nake yi ba. To daga yau na bar aikin, na bari. Tun da dama ra'ayina ne yasa nake jin zan iya, ba wai rasa tallafin rayuwa ba ne ko kuma talaucin da kake kallon mu a ciki." A karo na farko da tun isowarta wajen ya ɗago mayatattun idanuwansa da ke cikin gilashi. Gently hankali kwance zuba mata su. Sake hayayyako masa ta har tana nuna shi da ɗan yatsar ta manuniya kamar za ta tsokane masa ido.
Idonsa da yake ɗan ƙiƙƙiftawa ya ɗan ja kamar zai limshe su, sai kuma ya sake buɗe su tar a kanta. Ci gaba take da nuna sa tana masifar ta har ma baya fahimtar abin da take faɗa tsabar yadda ta birkice. Tuni bells ɗin da ta yi rolling ya warware, haka ma ɗan kwalinta ya zame, dogon gashin ta baki sidik da ke ɗaure a tsakiyar kanta cikin kyakkyawar ribam ya bayyana sai lilo yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.